فأول خلق الله نور محمد وعلى لأصحاب الذين قد سلموا عليه صلاة الله ثم سلامه.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. To alhamdulillah, ‘yan uwa masa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sha'irai masu yabon manzo Allah, ‘ya'ya da jikoki na su Ka'ab bin Zuhair, na su Hassan Sabit, na su Abdullahi ɗan Rawaha, wa Ka'ab wa Hassanun qadila karamatan bima da ika ya mamunu fil jahri wal ghaibi wa inni fi asr al jahalati wal hawa lama dihu fi halati al batn wal karɓi. Wannan madahai na Nasarawa, daman ita nasara duk inda aka ganta a ulumul Qur'an ana nufin ta Allah ce, babu inda Allah ya kawo nunun da sadun da ra'un bai danganta wannan kalmar tasa bace, irin su iza ja'a nasarullahi, irin su nasrun min Allah, su walaqad nasarakumullahu, mata nasarullah, dai haka haka haka. To Nasarawa ta ci nasara a cikin wannan ƙungiya ta madihai wadda yau shekarar ta 32, gidan biyar, harafin ƙala magana kenan, kuma Nasiru ne. In za ka ja Nasiru, in dai nasarar kake nema, 320 ne, gidan biyar ne ƙala. Ko kuɗi za ka sa a waya sai ka sa lamba uku da ɗaya da ɗaya, an ka tara biyar ce sai ce tasiri. Babu lokaci. A wannan rana yau Asabar 7 ga watan Shawwal ta hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1446, wacce ta daidai da 5 ga watan Afril, watan haihuwar manzan Allah. 20 ga watan Afril aka haifi Annabi. Shahar ƙarami Ibril, shahar ƙarami, maulid khairul mursali, ala bisharin nisan, maulid khairul insan, qudwat ahlil insan wal kamil al mukammali, kad tamma ali bi zinatil ma'ali. Haka dai, saboda haka wata ne na haihuwar manzan Allah. Kuma wannan shekara ta 2025, shekara ta 2025, wannan rana da aka ce za a yi ta akan lamarin magabata na manzan Allah, wannan kalma da girma take. In banda an shiga zamani na 'ya'yan fata, a ce sai an yi majalisi akan lamarin magabatan manzan Allah, me ya jawo Bahaushe a ce sai an ba da kariya? Shi fa Bahaushe muna yin gwari-gwari, tunda a janabi ne na kariya ga janabin manzan Allah. Bahaushe sai kai masa gwari-gwari. Shi ko Bahaushe kawallarsa kawai za kai, in kana son ransa ba ka ce kai ubanka, shikenan ya haɓaka. Bahaushe za a zo ana gaya masa magabatan manzan Allah, sai an kawo masa hujjoji. To ga hujja na kaliya da akaliya. Na fara da akaliya ne, magana girman iyaye. Yara in za su yi zaki ba amma iyaye suke faɗa ba, wani abu suke faɗa daga jikin uwa ko uba, sai mutum ya kai duka. Da Allah ya haƙuri, ya kai da ya zagi baba na fai zaga. Yanzu ɗan adam a lamarin magabatan Annabi, to a naƙaliya da Alƙur'ani za mu yi magana. Dan kai mai ma maganar hadisi ka ce da ifi ne ko wasani ne ligairi ko mutawaddi, a'a, Alqur'ani shi ya kama maganar magabatan Annabi yan aljanna ne. Na sha wannan program din ya fi so shurin masaki. Akwai gidajen talabijin gagga na duniya sun gayyace ni, na yi jawabai irin wannan. Ni sai da na fara musu da rantsuwa na ce billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda aka tambaya ya rantse ya ce magabatan manzan Allah ‘yan aljanna ne, ‘yan aljanna ne, ‘yan aljanna ne. Idan ku ba su shiga aljanna ba, ba uban wanda zai shiga aljanna. Domin Allah Alƙur'ani ya ba manzan Allah, Alƙur'anin nan shine kanunin annabi. An tambayi sai da Aisha me halin manzon Allah, tace kana khuluquhul Qur'an. Ɗabi'un manzon Allah Alƙur'ani, ma'ana abin da Alƙur'ani ya ce a yi shi annabi yake yi, abin da Alƙur'ani ya ce a bari shi annabi ya bari. Allah ya ce da manzon Allah wa sainal insani bi walidayhi husnan ko ihsanan. Kana ganin annabi bai aikata wannan ba, bai kyau, bai ai kyautata iyaye magabatansa ba, yayi kyautatawa. Sannan Alqur'ani ya gaya mana anishukurli wal walidayka, ka gode mun ka gode wa magabatanka. To manzo Allah aka ba wannan nasin, shikenan sannan sara a kama Alqur'ani ka ci bulis, ka ci lamarin annabi bulis, shikenan magabatansa kai tunanin suna wani guri, ƙarya kake wallahi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba manzon Allah garanti. Idan ka ce iyayen manzon Allah magabata a aljanna suke, gaskiya ka faɗa. Ranar alkiyama gaba ɗaya idan an taru, fa kaifa tattakuna in kafartum yawman yaj'alul wuldana shiba as-sama'u munfatirun bi kana wa'duhu maf'ula. Kirin su yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Amma Allah da ya tanaji wannan rana ta yi da manzo Allah wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Shi Allah ya tanaji ranar ne saboda annabi yarda. Yaddar annabi kawai ake nema, yaddar annabi ake nema da nassin Qur'ani. Wallahu wa rasuluhu ahqqu an yurduhu. Wannan mutane ake gaya wa su fita daga munafunci su zama mu'mine su nemi yardar manzon Allah. In an kore magana Allah neman yardar manzon Allah yake a filin kiyama. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Da sannu Ubangiji ka fili ne mustaqbali, ubangijin ka zai dinga baka ya dinga baka sai ka ce ka gamsu, shi kenan kawai shiga aljanna. Yau ko kwamishinan alhazai aka baka aka ce ga iyakar an zo ga iyayen kowa, kowa sun tafi na kana ka sana aiki baka iya siyasa ba ko kai. To magabatan manzon Allah ɗan aljanna ne da wannan nasi. Nassi na gaba Allah ya faɗa a haƙƙin ma ba ma magabatan manzon Allah wanda suka kawo shi daga shi sai su ba. Wa fihira wa Abdullahi thumma aqila a tarka muhaddir ruhi aina tashakkus magana sai dai Abdullahi da sai da Amina a ai tun daga Adnan duk wanda ya rayu babu annabi a wannan zamanin dan aljanna ne ya ci bilis. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasulan. Ba ma yin azaba in ji Allah sai mun turo ma'aiki ya kira wani an yi kememe. To kaga yan aljanna ne, wato ba ma magana ka zo sai dai Abdullahi da sai da Amina ba, a'a gaba ɗaya irin su Abdul Muttalib, irin su Hashimu, irin su Qusayyu, irin su Kilabu, irin su Zuhra da sauransu, dukkaninsu ‘yan aljanna ne saboda wa mako na mu'azzibina hatta na ba'atha rasulan. Sannan suratul Isra'i ta gaya wa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama wa qur rabbi rahamhuma kama rabbayani sagiran. Ka ce ya Ubangiji kai musu gafara kai musu rahama kamar yadda suka rene ni. Shikenan kana tunanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bai aikata wannan ba, in ko ya aikata addu'ar sakacce sayyidina Rasulullahi. Saboda haka wannan yana nuna mana magabatan manzon Allah. Mahaifiyar Annabi Musa sai da Allah yake gaya mana ita, fa auhayna ila ummi Musa an ardihi fa idza khifta alayhi fa alqihi fil yammi wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al-mursalin. Ma ja Annabi Musa kenan. Ga irin na Maryam da Allah ya dinga maimaita ta. To ita kanta na Maryam matar manzon Allah shi. Allah ya zaba manzon Allah komai. Abdullah mahaifin manzon Allah babu suna irinsa, haka aka sa masa sunan a lokacin da babu Abdullah din sai Abdullah. Shi annabi Abdullahi bin Abdullahi Abu Abdullah sai da aka yi masa uku. Shi Abdullahi ne hakan Muhammad Abdullahi dan Abdullahi baban Abdullah. Ɗa ne ga Sayyida Amina sayyidul wujud, ma'ana magabatansa ne suka kawo shi. Sayyida Amina kuwa Allah ya nuna ma sunan, kar ka tsaya ta baba, amma nuni amma ishara, sunanta Amina tun amintacciya kenan. Alga wata malam, kar ka tsaya guri boko. Duk mun ga inda Allah yake tarwatsa makiyan annabi, muna gani yanzu nan shak mala Isa ya gama magana, wani ya ce kaza kaza a janabi manzala. To sai dai yanzu mai ganga ya faɗa ruwa an gamu.
A kware da gaske haka ba ya ce mai ganga ya fada ruwa yanzu an gamu yana can. Saboda haka sai da Amina waladat aminan fi baladin aminin. Saboda haka magabatan manzon Allah yardaddu ne, yan aljanna ne. Allah ya kara musu girma da daraja. Allah ya bar mu a cikin gwadaban wannan abin da suka kawo mana a tattau mahadin ruhi aina ta shakkusi. Saboda haka lokaci na cika amma da mintoci kaɗan, amma da bai kai minti ɗaya ba, a sakanni ne. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqi bil haqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sana addu'a. Ai to ana kai alƙawari ko ba ala koro. Na'am. Alaihi salatullahi thumma salamuhu salatan turqina ila ma takazzaza. Alaihi salatullahi thumma salamuhu salatan turqina ma takazzaza. Alaihi salatullahi thumma salamuhu liyarfa anil hadi ala kulli madihi.
عليه
صلاة الله ثم سلامه صلاة تركنا إلى ما تكسس. وميرا وعبد الله ثم أكيلة أتى قومها بالروح أين تجوزي.
عليه
صلاة الله ثم سلامه صلاة
تركنا
إلى ما تكسس. فأول خلق الله نور محمد وعلى لأسلاب الذين قد ظلموا.
عليه
صلاة الله ثم سلامه
صلاة ترقينا إلى ما
فأول خلق الله farkon halittar Allah nuru Muhammadin shine hasken manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم.
To wannan hasken wahalla li asalabil ladina ya sassauka cikin tsatsanni da mahaifa ta waɗanda kadda salamu duk musulmai ne ji gaba ɗaya wanda duk annabi ta tsawar fira da wari fi kulli haikalin wa hatta badalin nasu karman muqaddasa duk musulmai ne. Duk wanda kaji yana da wani gani gani a janabin manzo Allah zinanne ne in bai tubo ba. Allah ya kare mu, Allah ya dafa mana. Ka bana da koran lokaci. Godiya muke yi.
Allah ya saka da Allah ya rinka tsira.
Malamin mai diwani Tudun Wada.
Malam Usman, dan Allah ya kana hoto.
Allah ya saka da alheri.
Yawa, dan Allah afuwa da
Allah ya kara arziki. Allah kuma ya rinka sira. Mun gode, mun ƙara gode. Na ji daɗin abin da Malam Aminu ya faɗa. Ni ma a matsayina na almajiri ba zan ɗora wani abu a kai. Na zauna na yi aikin gwamnati a wata makaranta a cikin lungun nan sunanta St. Louis Secondary School. Makarantar ta cocin duniya ce. Amma abin da zai baka mamaki, idan aka kawo ɗaya musulmi makarantar, in dai sunan ta Maryam, to kuma ta gaba.
Gode dai, mun gode.
Kawai saboda girmama
Ko muna murna, muna murna.
Amma abin
Ai nace kai ka mai ka ni cewa ne nace zaɓa ba ya mun ne ya kawo kawai.
Allah ya
Ɗauko mana ko na waye ka ɗauko mana. Sai ni.
Allah madaukakin sarki ya ɗaura.
Assalamu alaikum. Allah ya saka da alheri. Godiya muke.
Imani Imani
Gode sai. Gode sai. Godiya muke.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Allah ya ba mu albarkacin su, Allah ya ƙara mana albarkacin su, sai ma da yake nuna Allah ya kiyaye, Allah ya kare, Allah ya kare shi da Allah ya kare.
Ni muka ga wani minti.